Tofa turkashi. Masu sauraro, wani rahoto da yake iske mu mai kama da almara kuma mai kama da tatsuniyar gizo. A yanzu haka dai gwamnatin Najeriya ta ce wasu daga cikin ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, sun fara tuntuɓar ƙungiyar ECOWAS ɗin domin dawowa cikin haɗakar don ci gaba da mu'amala ta diflomasiya. Wannan jawabi dai ya fito ne daga bakin kakakin shugaban ƙasar Najeriya Sunday Dare, wanda ya magantu bisa wannan al'amari, inda ya ce akwai wani taro da za a gudanar a nan da makonni 2 na ƙasashen Afirka wanda ake sa ran Bola Ahmed Tinubu zai yi bayani bisa wannan al'amari, kuma su ma ƙasashen AES ɗin za su halarci wannan taro. Tofa turkashi. To a yanzu haka dai cikin rahotannin da suke iske mu, fadar gwamnatin Najeriya bata ayyana kowace ƙasa ce ke shiri ba, ko mu kuma ce kowace ƙasa ce ke shirin dawowa cikin wannan haɗaka a cikin ƙungiyar AES ɗin. Masu sauraro, ku tara ku raka dai ku biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Daga bisani kuma akwai sharhi da za mu yi akan wannan batu. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma ƙara haɗa kan wannan gamayya ta AES, Nijar, Mali, Burkina. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Madalla, a wani abin da ke zama na bazata, gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cewar yanzu haka wasu daga cikin ƙasashe na ƙawance na Sahel sun fara tuntuɓa da nufin sake koma cikin gamayyar ƙasashen na ECOWAS. Wannan bayani dai ya fito ne daga bakin kakakin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce nan gaba shugaban Najeriya kana shugaban ƙungiyar ECOWAS zai yi bayani akan wannan batu a wajen wani taron ƙungiyar da za a yi. Kuma daga Abuja, wakilinmu Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Duk da cewa dai an kai ga rushe auren zoben, har ma an nisa cikin batu na kwashe kaya. Daga dukkanin alamu har yanzu da sauran sha'awa tsakanin ƙasashe na kawancen Sahel da yan da ke ECOWAS ta gamayyar ta yammacin Afirka. Kuma Abuja ta ce ta samu tuntuɓa bisa yau sake koma ECOWAS din a ɓangaren wasu cikin ƙasashe na kawancen Sahel. Duk da cewa dai fadar gwamnatin tarayyar Najeriya ba ta ambato suna na ƙasa da gina ma nisa tuntuɓar a halin yanzu ba. Kakakin fadar Sunday Dare ya ce ana shirin buɗe tattaunawa ya kila ɗaukar matsayi a wurin wani babban taro na ƙasashen Afirka da ake shirin a gudanar makonni 2 da ke tafi.
President Bola Ahmed Tinubu is also the chairman of ECOWAS.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu dai shine shugaba na ƙungiyar ƙasashen ECOWAS. Kuma kaga yadda yake tafi da harkoki na ƙungiyar a shekaru 2 da suka gabata. An fuskanci juye mulki, amma kuma kaga yadda yake tafi da sha'ani na ƙasashen. Har ta kai ma an baiwa ƙasashen guda uku ƙarin watanni guda 6 domin sake tunanin da sake koma ECOWAS. Mun san wa'adin 29 ga watan Janairu ya shuɗe, kuma mun san an kusa kammala shiri na ficewar su. To sai dai kuma yanzu haka ɗaya ko biyu a cikin ƙasashen na neman dawowa su ci mola ta sabon wa'adin kan hanyar sake koma ECOWAS. Kuma ina jin a lokacin wannan taro na ƙasashen Afirka, shugaba Tinubu zai yi jawabi, kuma mun san su ma ƙasashen za su kasance a wurin wannan taro. A saboda haka za a buɗe sabuwar tattaunawa, kuma taron da ke da muhimmancin gaske.
So it's a very key meeting.
Kuma ya zuwa ina ake shiri a kai a ƙoƙari na sabo na zawarcin dai ita kan tafi cewa dai na zama alamu na gaza diplomasiya, a fadar Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke zama ƙwararre a siyasar yankin.
A duk da akwai yarjejeniya cewa ba alamunta da juyin mulki ba, to amma bai kamata a ce tun da farko ma an ɗauki wannan mataki na a ce an ba su sati 2 ba, ko su janye ko a far musu da yaƙi. Da haka ba abun mamaki ba ne inda har an yi amfani da diplomasiya da siyasa a ga an samu warware wannan matsalar. Kowanne sai ya sako daga matakin da ya ɗauka.
Ta ECOWAS sai ta yadda ta karɓi wa'annan ƙasashe, gwamnatocinsu, cewa lamarinsu ne na cikin gida, don haka za a ci gaba da su. A yi misali, a baya ƙasar Maroko, wadda da ita ce aka kafa ƙungiyar haɗin kan Afirka wato OAU, ta taɓa fita kuma daga baya ta dawo. Indonesia ma ta taɓa fita daga cikin Majalisar Ɗinkin Duniya ta dawo.
To sai dai kuma in har ana shirin bari a kwashe daidai, shi kansa yunkurin dawowar da na shirin aikin sako da ke da girman gaske, a faɗar Dr. Kabiru Sufi da ke shirin cikin batun diplomasiyar.
Akwai abin da a wato a nazarce ake ce ma Regional Security Complex, wanda yake nuna cewa gara a zauna tare din, zaman lafiya din da zaman taimakekeniya, musamman saboda wasu abubuwa da ka iya bijirowa kamar tsaro ko ciniki ko kasuwanci, da a ce ana rabe. Idan ana haɗan, akwai abubuwan da akan iya tunkara kuma akan iya magance su. Ba mamaki wannan yana ɗaya daga cikin abin da suka gani, kuma nan da nan suka yi ƙoƙarin gyara dangantaka ɗin da kuma ƙoƙarin ganin cewa an koma gidan jiya.
Kafin rikicin da an ga misali an isa ƙoƙarin haɗa kan ƙasashen Nijar da na tarayyar Najeriya da wani layin dogo na zamani da ke iya tasiri bisa harkokin ciniki tsakanin ƙasashen da ma ragowar sassa na duniya.
To dangane da wannan kome na bazata da wasu ƙasashen na yankin Sahel ke son yi cikin ƙungiyar ECOWAS. Ta wayar tarho na tattauna da Dr. Abba Sidik, ɗan jarida kana marubuci, wanda ke yin sharhi a kan yankin na Sahel da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa, domin jin yadda yake kallon wannan batu.
Eh, lalle wannan abu ya kawo mamaki, saboda yadda su ƙasashen AES suka nuna kuzari cewa sai an wuta, ba a karɓar lallashi da aka yi, ba yi tsammani ba kaɗan fiye da sati guda kuma za su dawo su ce sai an tafi an zamna fage, an zanzamna an ga yadda za su dawo. Saboda lokacin da aka yi taro na Disamba a Abuja, an ce an ba da wata 6. Ƙasashen Sahel ɗin sun fito sun ce a yi wannan wata 6 ma da aka ba da wani niyyar cuta ne, ana so a cuce su ne, a kwantar da hankalinsu kuma a musu wani lauje daga ƙasa. To da yake sun fito sun yi irin wannan maganu ganu kuma sun sa mutane sun fito sun karɓi har da murna ma fitar da aka yi daga ECOWAS. Lalle wannan abu yana ba da mamaki, amma ka san a siyasa abu mamaki yake yi.
Dr. Abba Sidik, shi me kake ganin sun hango suka yi wa kansu karatun tanatso suka nemi shiri?
Kasan daman duk ƙasa mutanen da suke cewa a yi sulhu, wanda suke cewa suke ba da haƙuri, don sun ga ƙasashen Sahel kin ba su iya rabuwa da ƙasashen da suka zama a ECOWAS. Ka ɗauki ƙasa kamar Niger, yaya kake iya raba Niger da Nigeria? Iyaka boda kilomita 500,000 ke da kwai. Za a takwas ke da kwai a Niger, cikin za a takwas ɗin nan biyar suna hulɗa da Nigeria. Ka ɗauki Mali, ƙasar Mali arzikinta da Senegal da Cote d'Ivoire take. In za ka kawo kaya daga Abidjan kake kawo ko Dakar, in za ka hudda kaya daga Abidjan ko Dakar kake hudda. In ka ɗauki Burkina Faso, shi ma kana iya ce haka ne. Burkina Faso hulɗarta, arzikinta da Cote d'Ivoire da Benin da Togo da Ghana take.
To amma bayan duk wannan kwaramniya da aka yi ta yi, me amfani? Shin me yasa tun can da farko ba su haƙura ba a tattauna maimakon su fice kuma su dawo bayan ɓata lokaci haka?
Haka ya kamata a yi, kamar mutum da yawa na iya ce an ɓata lokaci. Amma ka san shi abu komin da a ci gaba da rishin gane, a ci gaba da muguwar hanya, komin nisan inda aka ce gwanda a dawo a bi hanya wadda ya kamata.
ECOWAS magana ce ta dokoki na ƙungiya da na ƙasa da na ƙasa, demokradiyya da sauransu. Yawanci waɗannan ƙasashe sojoji ke mulki. Shin kana ga za su ba da kai bori a hau su yi abin da ake so?
Eh, za a zazzanta. Wannan yana cikin abin da za a zazzanta, saboda in aka dawo ECOWAS dole a zazzanta kan mai da iko ga farar hula.
Waɗannan shugabanni kusan su dukansu sun katsa hudda da Faransa. Faransa kuma tana da hudda da ECOWAS. Ya kake ganin zaman zai kasance kenan idan ma har sun dawo?
A cikin ECOWAS.
Ka san a yadda aka gani, su ƙasashen sun ce ba ƙin zama da Faransa ba ne. Faransa ta nuna ta yi wani karambani, ka yi karambani lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasashen, kuma ta nuna musu kaman rishin daraja, ta so ta nuna kaman tana kallon su daga sama. To wannan duka in Faransa aka samu wanda aka yi magana da Faransa ma, kaga banda in ba Niger ba, sauran ƙasashe ko da yake sun ɓata da Faransa ba su cire hulɗa ba. Akwai jakadan Faransa a Burkina Faso, akwai jakadan Faransa a Bamako, a Niger da kurin babu. Kenan tsakanin da Faransa ma akwai hulɗa, kenan yana yiwuwa da Faransar ma a yi magana a ga menene.
Dr. Abba Sadiq kenan, ɗan jarida kana kuma marubuci da ke yin sharhi akan al'amura na yankin Sahel da ke zaune a birnin Paris na ƙasar Faransa, wanda kuma shine cikamakin jigon rahoton nan.
To wannan kenan, masu sauraro, iyakacin rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muka ce tun a fari wannan rahotanni ne masu kama da almara kuma masu kama da tatsuniyar gizo, bisa wadda gwamnatin Najeriya ta maganta cewar akwai wasu daga cikin ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina sun fara tuntuɓar ƙungiyar ECOWAS ɗin domin dawowa cikin wannan haɗaka. Duk da dai mun san cewar a yanzu haka dai ƙungiyar AES ɗin a dunkule take, guri guda a haɗe take, kansu a haɗe yake wajen ciyar da Burkina Faso, Nijar, Mali gaba, domin al'amura dai sun fara yin nisa a cikin wannan ƙungiya. To sai gashi kuma wannan bayani yana fita, za mu ce wannan rahoto ne mai kama da almara, duk da dai a yanzu haka cikin rahotannin da suka fita fadar gwamnatin Najeriya ba ta ayyana wacce ƙasa ce daga cikin ƙasashen uku ba suke ƙoƙari ko yunƙurin dawowa cikin haɗakar wannan ƙungiya ta ECOWAS. Duk da dai mun san wannan abu ne mai kamar wuya, duba ga irin haɗin kai da kuma tafiya tare da jajircewa wacce waɗannan shugabanni suka yi, suka tsaya tsayin daka wajen ganin sun tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasashen Nijar, Mali, Burkina. Haka zalika duba ga irin taro da aka haɗa na gagarumin taro na murna da ficewar ƙungiyar ta AES daga cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin, tare da watsi da Allah wadai da wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin da ta yi. Duk da dai akwai maƙudan kuɗaɗe da ƙungiyar ECOWAS ɗin ta yi yunƙurin bawa AES ɗin domin toshe musu baki, amma dai hakan bata sa sun dawo cikin wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin ba. To a yanzu haka dai a wane dalili, a wacce ƙaba, a wane dalili, ko mu ce me yasa za a wayi gari da wannan rahoto na cewar wasu daga ciki sun fara yunƙurin dawowa wannan ƙungiya ta ECOWAS ɗin? Za mu tara mu raka mu jira mu gani, domin tabbas mun san idan ta yi wari komai zai iya fitowa fili, domin mu ji mu kuma gamsu mu sanarwa al'umma halin da ake ciki. Tabbas dai akwai lokaci, masu sauraro, sai ku ci gaba da tarawa da rakawa domin jin abin da zai je ya zo. Duk da dai akwai wani taro na ƙasashen Afirka da ake tunani nan da mako 2 Bola Ahmed Tinubu zai magantu akan wannan al'amari, ko mu ce wannan rahoto. Haka zalika akwai hukumomin gwamnatin sojin Najeriya, Nijar, Mali, Burkina, su ma dai mun san za su magantu bisa wannan al'amari. Shin kitsa wannan rahoto aka yi, shin ƙarya ce, ko ma dai ya ake ciki? Za mu tara mu raka domin jin ba'asi akan wannan bayani, ko mu ce rahoto da ya ɓulla daga Najeriya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya haɗa kan Nijar, Mali, Burkina da ma shauran ƙasashen Afirka domin ciyar da ƙasashen Afirka gaba. Ilahu Jalla mai duka, ka kawo mana ɗauki a dukkan al'amuranmu na yau da kullum, ka kuma kawo mana ƙarshen turawan mulkin mallaka a cikin gudanarwar mulkinmu na ƙasashen Afirka. Masu sauraro, wannan za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.